Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ni da Abokin Babana. Kashi na 29, wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kwanci tashi asarar mai rai, biki yana ta ƙara matsowa yayin da muke ta shirye-shiryen rounding up ɗin semester ɗinmu. Tuni Ni'ima ta warware har ta fara shigowa school abinta. Cikin Sadiya yana ta ƙara fitowa, ni kuma gandoki har na fara tanadar kayan jarirai. Cikin mamaki na ɗaga wayata da ke ringing bayan na duba sunan wanda ya kira. Yau ko dai ɓata lambar waya kai Haris, tunda ya samu aiki a Ibadan ya tarkata ya tafi, zumuncin da ke tsakanin mu ya ƙasa. Shi aiki ne kuma karatu, don haka ba ma waya da shi. Ya ce, "Haba Nafisa, har ke kina da bakin magana. Sau tari zan tura miki saƙo ta WhatsApp amma ba na ganin reply ɗinki. Anya idan da amana ruwa ya dafa kifi?" Na yi dariya na ce, "Ka san rayuwar ɗalibai sai a slow, shi yasa ya kai ni." Ya ce, "Eh, alhamdulillah." Na muka gaisa da shi da tambayar juna kwana biyu. Ya ce, "Sista take faɗa min ranar wai an saka miki ranar aure, shine na ce bari in kira in tambaya in ji laifin me na yi da ban samu labari ba." Na yi murmushi na ce, "Ko kuma kawai dai daga samun aure sai in hau shela. Kai ma ai na ji an ce ka kai kuɗin aure gidan su Ikram." Ya ce, "Eh, amma ya aka yi kika sani ko abokaina ba su san da labarin ba?" Na ce, "Ni ma a gari na ji, amma daga majiya mai tushe. Ikram ce da kanta take faɗa min." Ya ce, "Lallai na ga nuna wariyar jinsi. Wato kina da contact ɗinta amma shi ne baki taɓa gaya min ba ko? Wai kuna wani rayuwar makaranta." Na dariya na ce, "Ai ka san zumuncin mata ko ta yaya dai a weekend ba mu rasa yin waya ne shi yasa." Ya ce, "To ya muke ciki, mun zo workshop ne. Muna cikin Kano yanzu, shine na ce bari in tambaye ki idan ziyara za a iya. Zan leƙo mu gaisa." Na ce, "To saboda me ba za ka leƙo ba? Ina maraba da kai." Ya ce, "To ba laifi. Gobe idan zan shigo zan sanar da ke." Daga haka muka yi sallama. Kowa ya ajiye wayar. Firdausu ta ɗago kanta daga typing ɗin da take cikin laptop ɗinta. Ta kalle ni ta ce, "Ni yanzu me makomarki? Idan an miki aure, za ki ci gaba da zama a cikin hostel ɗin ne ko kuma za ki zauna tare da kishiyarki ne? Tunda har yanzu ba a gama gyara inda za ki zauna ba kuma." Ni ma dai kokwanton hakan nake yi, ban sani ba ko mijin naki zai yarda ki ci gaba da zaman hostel. Me kike nufi ne wai? Na harare ta. Abinda Sadiya da Ramla suka ce kenan dama. Ta dariya. To ai yadda yake nunawa ne gaba ɗaya ba zai iya riƙewa ba. A dokance yake kuma a gaggauce da auren nan. A zo kuma a ce an ɗaura amma ya bar ki ki zauna a hostel. Ni da gani na da ƙyar ya bari. Na ɗauki ɗan ƙaramin fulo na jefe ta da shi, ke fa ɗin nan gaba ɗayanki ba ki da mutunci, sam ba ki da kunya, ƙarama da ki. Ta fashe da dariya, ni kuma na mai da bayana kan gado. Na kwantar ina ƙara juya maganganunta a cikin raina. Gaskiya son samu na ko da a ce gyaran gidan da za a ajiye ni bai kammala ba, to Abi ya bar ni na ci gaba da zama a cikin hostel abina.
Har sai an gama da ni fa har ga Allah. Ban shirya fuskantar Anti Mubina a matsayin kishiya ba. Balle har ta kai ni ga zama a gida ɗaya da ita matsayin kishiyoyin juna. Ko ya zaman zai kasance oho. Na ƙara juyawa kan gadon tare da janyo face mask ɗina na rufe idanuna a hankali barci ya ɗauke ni. Washi gari lecture ɗin Abbo gare mu da wuri na tashi na shirya cikin jallabiya brown mai kwalliya light ash. Ban yi wata kwalliya ba sosai na yi rolling gyale ash mai ɗan faɗi na saka takalmin flat na fita. Da ɗan sauri na 8 saura ina cikin hall ɗin na ji ajiyar numfashi lokacin da nake zama a kan seat. Abu baya tolerating latti ko da wasa. Minti 5 ya ƙara a kan ƙarfe 8 ko to ka ƙura da lecture ɗin shi na ranar gaba ɗaya. Na tura lokacin da na taɓa yin nauyin barci ban tashi da wuri ba. Na isa wajen sauran minti 6 8 na tarar da ƙofa a rufe kuma fa abin yana kallo na a tsaye a ƙofar class ɗin. Amma ya biris da ni tare da sauran ɗalibai abokan lattina. Haka muka gaji da jira muka kama gabanmu. Na ciza bakina cike da takaici har yau idan na tuno abin da ya faru sai na ji kamar in yi me kuma fa sabida shi na yi makarar. Shi ya kira ni a daren ranar ya tsare ni da hira har dare ya tsala. Ai kuwa da ƙyar ya samu ya shawo kaina. Na saki ɗan murmushi a hankali da na tuno irin bidirin da muka sha a lokacin. Ajin ya yi tsit lokacin da Abu ya turo kanshi cikin ajin ya yi shigar wani ɗanyen boil. Ruwan hanta bai saka hula ba sai da ya taje sumar kanshi da yake shi ba ma'abocin saka hula ba ne. Ya yi kyau kamar kalashe shi ya fara searching ɗin hall ɗin da idanun shi a hankali har ya lalubo ni. Ya saka min murmushi na soyayya ban ɓata lokaci ba wajen mayar mashi da martani. Ya gyara murya amma fa jefi-jefi idanun shi kan kallo ne kamar yadda ko da wasa na ba su bar shi ba. Muna gama lectures ne muka fita tun saura minti 15 muka gama. Dama Haris ya min text kan cewa ya shigo cikin makarantar ina zai same ni. Na tura mishi text inda muke ya ce zai zo da haka. Muna fita na hange shi inda ake aje motoci. Murmushi ne na ƙarasa wajen shi ya wani ƙara fari ya ƙara zama magidanci kamar ba Haris ɗin da na sani ba watanni 4 da suka wuce. Shi ma mamakin da yake yi kenan ya ce wai na ƙara yin kyau na yi fresh. Na muka tsaya muna gaisa sosai mun fara hira sama-sama. Ya kalla agogon hannun shi ya ce zan tafi Abuja zan wuce daga nan. Na ce za a je a ga amarya kenan a gaishe ta. Kamar an ce in waiga bayana ina juyowa na hango Abba yana nufo mu. Na zaro ido tare da juya ina kallon Haris da ke kallo na shi ma fuskar nan ta Abba a haɗe a murtuke lallai kishin maza ya motsa. Sam ban yi zaton lokacin yana cikin department ɗinmu ba saboda ban ga motar shi ba. Ai da ban yi gangancin tsayawa da Haris a wajen ba. Haris ya ce da alamun wanda za ki aura ne ke tunkaro mu. Na ce ya aka yi ka gane, ka san shi ne dama? Ya ce ban san shi ba. But hararar da yake jefo min kamar zai kawo min naushi. Irin wadda nake wa duk namijin da na gani tsaye da Ikram. Na yar dariya gaba ɗaya kyakkyawa ne fa. Daga bayana na ji an yi magana. Alamun yana bayana kenan na ja gefe da ɗan sauri na ina dariya cike da jin kunya. Abu ya mika Haris hannu fuskar shi babu yabo babu fallasa. Nan da take tattare da komai ya haɗe rai. Ya ce Ibrahim Galadanci abin da ya ce mashi kenan cikin sanyi ina ganin yadda yake kallon Haris ɗin da wani irin kallo kamar zai haɗiye shi haka yake ji. Haris ya mika mashi nashi hannun suka yi musaba ya ce Haris. Ya ce saurayin Ikram cousin ɗin Suleiman mijin Sadiya. Sai lokacin fuskar ta ɗan warware kaɗan daga haɗe ta da ya yi.
Amma bata koma normal ba lokacin. Suka ɗan gaggaisa a tsaitsaye ya da kallon shi gare ni da tunda na ja gefe ban yi magana ba. Kallon da ya jefe ni da shi sai da ya sa na ji alamun kaɗawar 'ya'yan hanjina ya ce ki same ni a mota. Da kyar na samu na iya ɗaga mishi kai yawa da sallama ya nufi wata baƙar Land Rover da ke kusa da inda Haris ya fakin ɗin tashi mota. Ba mamaki ashe ya canja mota ne. Na kalla Haris da ya jefe ni da murmushin mugunta na rare shi. Yana daga kira sai kawai na girgiza kai don ba da lokacin biye wa tsokana Haris. Godiya na mishi muka yi sallama na wuce inda Abi yake jira na. Na buɗe motar na shiga. Ina shiga ya ja motar muka fara tafiya ba tare da ya ce uffam ba. Na kalli fuskar shi a lokacin babu fara a tattare da shi da alamun na ɓata mishi rai sosai. Jikina ya yi sanyi na mai da kallo na ga takar motar. Ina jin kamar in fita ta ciki da alamun yau Abu na baya cikin walwala duk saboda ni. Shiru muna cin abinci a cikin restaurant ɗin da muke zuwa lokaci zuwa lokaci. Ba ka jin ƙara komai sai ƙara cokali da plate ɗin da ke gaban Abu. Yana cin abinci yayin da na ƙura na plate ɗin idanu kawai. Duk yunwa da nake ji sai na ji ta tafi. Babu space ɗin komai a cikina. A lokacin sai na numfashin da nake shaƙa. Fushin Abu ya takura ni ya tsorata ni gaba ɗaya. Na rasa abin da yake min daɗi a lokacin. Tunda ya durƙusar da kanshi ga plate ɗin gaban shi bai ɗago da idanun shi ba. Na kula yana gudun kallona ne kamar yadda na kula cusa abincin kawai yake yi ba wai don yana jin daɗin shi ba. A hankali na ce Abu ya dakata da cin abincin da yake kafin ya ɗago ya kalle ni. Kyawawan idanuwan shi da a koda yaushe suke farare tas-tas suna sheƙi suna kallo na cike da so da kulawa. Sun ne daga ainihin kalar su zuwa ja brown gaba na ya faɗi sosai. Ban taɓa ganin wannan kamar ta Abu ba. Ya mai da kanshi kansa ya ci gaba da cin abincin. Na ce Abu don Allah ka yi haƙuri kar ka yi fushi da ni. Kawai Haris ya zo ne mu gaisa ba wani abu ba please. Bai yi magana ba kamar yadda bai dakata da abin da yake yi ba. Na sake cewa kaji please Abuna. Duk da cewa sau tari yakan nuna bai san sunan, amma na kula jin sunan daga bakina yana daɗaɗa mishi rai sai dai da alamun hakan bai yi tasiri ba yau. Babu murmushin nan da ya saba yi gaba ɗaya yana kallo na cikin wani irin kallo kamar zai zuƙe ni da idanun shi. Sai kawai ya kalle ni wani murmushi ba mai bai ma gama haɗe fatar bakin shi ba balle fuskar shi. Muryar shi ta yi can ƙasa kamar wanda yake cikin cuta ta rashin lafiya ya ce ci abinci Nafisa. Ya ci gaba da cin abincin. Sai kawai na ji gwiwoyina sun sage me ke damun Abu ne yau. Gaba ɗaya wani rikice min kamar ba abban da na sani ba ne. Ban taɓa ganin wannan abin da yake gabana ba don haka ne na ji ni ma na gigice sosai. Na zuba duka tafukan hannuwa na biyu a cikin kumatuna kawai na kura mishi idanu. Ban damu da cewa hakan zai takura shi ba ko kuma idon mutane da ke cikin restoran ɗin. Ni dai fatana da burina shine in karanto abin da yake damun Abu. In yi gaggawar magance mishi ko ma meye. Sai dai ban karanci komai ba. Ya gama cin abinci ya ɗago ya kalli filet ɗina sai kuma ya tashi ya je ya biya kuɗin abincin. Suka dawo tare da yaron wajen aka maida na abincin take away muka fita daga restaurant ɗin. Ko a cikin mota ma haka tafiyar ta kasance wani kicin-kicin da rai wanda aka aiko kamar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. Har muka je bakin hostel ya samu waje a parking lot ya yi fakin. Na ɗan saci kallon shi kafin na yunƙura da niyyar fita daga cikin motar. Ya katse ni ta hanyar kiran sunana.
Na dakata amma ban juya na kalle shi ba, na tsani ganin yanayin da fuskar shi take ciki kamar yadda na tsani mutuwata. Murya a hankali ya ce, "Ki haƙuri don Allah," cike da tsananin mamaki. Na juya na kalle shi. Fuskar shi ya nuna alamar roƙo. Me ya faru? Ya girgiza kanshi. Na saka ki cikin damuwa saboda son rai irin nawa. Baki wani kuskure ba, amma na saka ki gaba ina haɗe miki fuska na. Ya durƙusar da kanshi ƙasa saboda maganar da ta ƙare mishi. Ni kuma na ƙura mishi idanu gaba ɗaya kan ya burge ni. Anya ya soyayya Abu za ta bani in rayu cikin jin daɗin rai? Ya sake ya ɗago kanshi ya kalle ni, wannan karan babu ɓacin rai da ke tattare da shi, sai idanuwan shi da ke nuna tunaninsu, ƙauna, kulawa da wani abu kamar su. Ban tabbatar ba amma ina tsoro. Cikin mamaki na kalle shi na ce, "Saboda me?" Ya girgiza kan shi. Na ce, "Ban sani ba. Kawai tunda na ganki da wani a tsaye na ji wani tsoro ya dabaibaye ni. Ina son ki Nafisa, kuma ina tsoron ki tafi ki bani. Ko wani ya juye miki tunani daga gare ni, idan hakan ya faru ban san ya zan yi ba. Wannan ba Abu baban Hafsat da Abdullahi ba ne. Wannan Ibrahim ne a zamanin da yake kan ganiyar ƙuruciyar shi. Na muskuta ta yadda zan fuskance shi sosai ni ko wane ne. Kwanakin baya yake cewa ba zai zauna yana soyayya irin ta yara ba, amma na yi mamaki. Kowace kalar soyayya ce wannan? Ya ɗan jefe ni da harara, na ɗan yi murmushi kafin na ce, ni ma idan hakan ta faru ban san yadda tawa rayuwar za ta kasance ba Abu. Idan hakan ta faru gaba ɗaya ni zan fi cutuwa, wanda kai kana da mata da 'ya'ya, ni kuwa dama daga kai sai momi da daɗi nake da su. Ya kura min idanu kamar wanda yake kokwanton abin da na ce. Na saki murmushi. Kada ka damu Abu, insha Allahu abin da kake tsammani ba zai taɓa faruwa ba, ni taka ce kuma ko da yaushe zan ci gaba da kasancewa taka. Ya lamshe idanunsa a karo na biyu da ya buɗe, duk wani duhu da rikicin da ke cikin idanun nashi sun yaye. Damuwar da ta lulluɓe shi ta tafi. Abuna ya dawo kamar yadda yake, ya saki ƙayataccen murmushin nan nashi. Kin tsorata ni ne ai, amma kina nufin abin da kika faɗa hakan ne? Wai sai a lokacin na ji kunya ta da mai bayani, na gaggawar kai hannu na rufe fuskata. Ina jin yar dariyar da ya yi, ana so ana kaiwa kasuwa. Za dai ki yi bayani ne idan aka yi miki snatching. Fuska na na cikin tafukan hannuna na ce, ai babu wanda ya isa ya ƙwace min abin da nake so. Ya kankafo kanshi kusa da ni ya wani murmushi. Ina kallon shi ta yatsun idanuna ya ce, ashe dai ana so na. Da sauri na buɗe murfin motar na fita na bar shi yana ta dariya. Da alamun abin ba ƙaramin daɗi yake mishi ba. Haka kawai na ji murmushi ya subuce min. Ya fito daga cikin motar shi ma, tambayar ki fa na yi baki amsa min ba. Ina na yi gaba abina. Ya ce, to tsaya ki amshi abincinki. Na ja tunga na tsaya ina ji ya buɗe motar ya ɗauko take away ɗin. Ya tako zuwa inda na tsaya ya miƙo min. Na sa hannu na karɓa ina wani sinƙe fuska da wani ƙota kamar gaske. Za ki yi bayani ne sai ki wani dinga ɓoye min fuskar ki kina cuta na wake kunya. Allah ya kai mu ranar da za ki shigo hannuna. Na saki murmushi ya ce, dariya ma kike yi ko? Allah Nafisa, kina buƙatar in gyara miki zama. Ɗazu kika ce wai ni kyakkyawa ne ko? Yanzu kin ce ina soyayyar yara, ina magana kina dariya. Sai na tabbatar da na hukunta bakin nan naki da baya jin magana wata rana. Dariya na ɗan saki ƙasa-ƙasa da alamun yau ina rigima. Ina ‘yan rigima ne akan Abu. Na ci gaba da tafiya abuna ya tsaya a inda yake yana magana cikin ƙorafi. Wato ma tafiya kika yi kika bar ni ko? Ba komi, sai kin yi sati 2 ba ki sake gani mai kama da ni ba ma. Kai sai ranar aurenmu za ki sake gani na.
Na jiyo ina kallon shi na ce, "To ka gaida gida da Safsi." Ya wani irin turo baki. Na buɗe baki ni kuma ina kallon shi. Ji ne kamar in ruga da gudu in faɗa cikin faffaɗan ƙirjin shi. Sai na yi murmushi kawai tare da girgiza kaina na wuce cikin hostel. Kafin in ƙarasa ɗaki kiran Anti Rahima ya shigo, ya Rahina ya shigo wayata. Na ɗaga muka gaisa da ita, ta ce kira ta yi na faɗa mata size ɗina za su siyo underwears da za a saka a cikin kayan lefe na. Ni wallahi kunya ma ta bani, da ƙyar na iya buɗe baki na faɗa mata. Ko sallama ba mu yi ba na kashe wayar. Ta yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.